Wannan bala'in da muke fama da shi a wannan shekarun ko a wannan zamanin na aljannu da iskoki da suke bugun mata, za ka ga yanzu na daga cikin matsalolin da suke ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine matsalar shaidanun aljannu ta hanyar sihiri ko kuma ta hanyar da yake da suna su karan kansu su kama mutum. Duka abin da ya ja wannan shine nisa da muka yi daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, daga zikirorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda yayi nisa ya kawar da kai daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, to za mu ɗora shaiɗan akan sai ya kasance shine abokinsa. Domin dai mu kasance masu zikiri. Zikiri idan kana yin sa zai iya wadatar maka da ibadu da yawa wanda baka iya yi. Akwai wanda bai iya azumin nafila, akwai wanda qiyamul laili tana mishi wahala, akwai wanda sadaka tana mishi wahala, akwai wanda zuwa ziyara yana mishi wahala da sauransu. To idan ka riƙe zikiri zai wadatar maka daga waɗannan. Wani mutum ya zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Rasulullah, inna shara'i'al islam qad kathurat alayya. Ni ibadu na musulunci sun mini yawa, kaza da kaza duk ban iyawa, abubuwa sun mini yawa. Murni bi shay'in atashabbathu bih. Ka gaya min wani abu guda wanda zan riƙe wanda zai wadatar da ni daga sauran nafiloli wanda bani iyawa. Sai manzon Allah ya ce, la yazalu lisanuka rataban bi dhikrillah. To kada halshen ka ya gushe yana mai yawan ambaton Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon ambatonka.